Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zahara, Papa Roma Francis ya yi Allah wadai da matakan soji da Isra'ila ke ɗaukawa a Gaza. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙasashen da ke goyon bayan Ukraine a yakinta da Rasha da kar su karai a halin yanzu. Sannan an ayyana jiya Alhamis a matsayin ranar makoki ta ƙasa baki ɗaya a Amurka saboda rasuwar tsohon shugaban ƙasa Jimmy Carter.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, bayan da Najeriya ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bincike akan zargin da ake yi wa wasu 'yan ƙasashen waje da taimakawa 'yan ta'addar Boko Haram da tallafi tare da horar da su. Wani masanin tsaro ya ce.
Maganan da yayin gaskiya ne, kuma bayan da za a yi a matsayin shi na wani magana ba ma'ana. Gaskiya funding nasu akwai gashin gaskiya cewa suna samun funding a waje.
Muna tafe da rahoton. Sannan yayin da al'umma Amurka da ma duniya baki ɗaya ke ci gaba da jimamin mutuwar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, mun yi tattaunawa ta musamman da tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon akan irin gudunmawar da marigayin ya baiwa Afirka da ma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Bayan nan Isa Lawal Ikara zai shigo da shirin Manuniya, kuma a yau shirin zai mai da hankali ne akan matsalar tsaro da kuma ƙudurin dokar haraji a Najeriya. Sai kuma nasiha daga malamai albarkar wannan rana ta Juma'a. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To, Assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Jiya Alhamis, Papa Roma Francis ya yi Allah wadai da matakan soji da Isra'ila ke ɗaukawa a Gaza. Yana mai kiran matsalar jin kai da ake fama da ita a wurin mai tsanani kuma abin kunya. Babu yadda za mu taɓa amincewa da kai harin ban kan fararen hula, a cewar Papa Roman a wani jawabin da wani hadiminsa ya gabatar a madadinsa. Papa Roman mai shekaru 88 na nan a wurin gabatar da jawabinsa, to amma sai ya sa wani hadiminsa ya karanta saboda har yanzu yana kan murmurewa ne daga mura. Wannan furucin wani ɓangare ne na jawabi ga jami'an jakadanci daga ƙasashe wajen 180 a birnin Vatican. Jiya Alhamis, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gaya ma ƙasashe ƙawayen Ukraine a Jamus cewa muddin suka kawo ƙarshen fafutukar da suke yi yanzu, suka daina goyon bayan Ukraine a yakinta da Rasha, hakan zai zama tambele. A bayyane yake cewa za a buɗe wani sabon babi a Turai da ma sauran duniya kwanaki 11 kawai daga yanzu. Abinda Zelensky ya gaya ma tawagar tuntuɓa kan batun kare tsaron Ukraine kenan yayin jawabin buɗe taro a Ramstein, ƙasar Jamus, inda yake nufin ƙaddamar da zababben shugaban Amurka Donald Trump a matsayin shugaban ƙasa da za a yi. Kamata ya yi ma mu daɗa haɗa kai, mu daɗa dogaro da juna, mu daɗa cimma sakamako tare, a cewarsa. Ya ƙara da cewa ko ma menene ma ke faruwa a duniya, kowa na so ya samu tabbacin cewa ba za a shafe ƙasarsu daga taswira ba. An ayyana jiya Alhamis a matsayin ranar makoki ta ƙasa baki ɗaya a Amurka saboda rasuwar tsohon shugaban ƙasa Jimmy Carter, ta yadda cibiyoyin gwamnati da dama suka kasance a rufe, wasu harkokin kuma aka jinkirta su. Manyan jami'an gwamnati sun taru a babbar majami'ar ƙasa da ke birnin Washington DC saboda hidimar biso ta ƙasa ga shugaban ƙasa na 39 ɗin. Carter, wanda ya mutu a makon jiya yana mai shekaru 100 a duniya, a matsayin tsohon shugaban ƙasa mafi tsufa, ya fai yin watsi da wasu ƙa'idojin siyasa da gwamnati mai mazauni a Washington kan bi. To amma dukkanin shugabannin biyar da suka zo bayansa da ke raye, wato Bill Clinton da George Bush da Barack Obama da Donald Trump da Joe Biden, sun halarci hidimar shirye-shiryen jana'izarsa, inda har Biden ya jinjina masa da cewa, "Na koyi darasi daga abota irin ta Jimmy Carter, kuma ya koyar mani ta wajen tsarin rayuwarsa cewa halin kirki ya fi duk wani matsayi ko ikon da muke da shi tasiri. Martaba ke sa a iya gane cewa Ya kamata a ɗauki kowa da mutunci da kuma girmamawa.
To madalla, gaba kaɗan a cikin shirin Ibrahim Ka Almasi Garba zai sake shigowa da ci gaban labaran. Bayan da Najeriya ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bincike akan wasu 'yan ƙasashen waje da ake zargi suna taimakawa 'yan ta'addar Boko Haram da tallafin kuɗaɗe. Babban hafsan hafsoshin tsaro Janar Christopher Musa ne ya yi wannan kira a wata hira da aka yi da shi a kwanakin baya. Janar Christopher Musa ya ce akwai 'yan ƙasashen waje da ke taimakawa 'yan ta'addar suna ci gaba da tada ƙayar baya da a yanzu suka shafe fiye da shekaru 15 suna yi. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Yadda mayaƙan Boko Haram suka shafe fiye da shekara 15 na cin karensu ba babbaka batu ne da ya sa masana tuntuntuni dangane da yadda da kuma inda 'yan ta'addan ke samun kudade domin tsawaita wannan yaƙi nasu da ya ci ya cinyewa. Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa, ya bayyana wa Muryar Amurka cewar 'yan ta'addan na samun tallafi daga ƙasashen waje.
Ai da dama kasan aikin da suke, akwai wanda suke taimakon su da kuɗi daga ƙasashen waje da na ciki. To shi yasa su kowane ko nawa ne ka kawo su za su iya siya waɗannan makamai da suke yi. Borders din mu are very porous.
Na tambayi masanin tsaro Dr. Muhammad Elnur Dongel na Jami'ar Maiduguri komai zai ce dangane da kalaman na jagoran sojojin Najeriya?
Maganan da yayin gaskiya ne, kuma bayan da za a yi a matsayin shi na wani magana ba ma'ana. Gaskiya funding nasu akwai gashin gaskiya cewa suna samun funding a waje. Kuma maganan interest na wajen nan dama obvious ne. A yin ka duba tarihi ma, ba wanda zai zo yi ta shiga garinka ba tare da samun wani alheri ba. Kuma duk abin is economic. In ka duba duk rikicin da ake nan, akwai ma'adanai da yawan da ake samu. Ka gan ka ta South North West akwai ma'adanai, ka zo North East ma'adanan, duka akwai wannan abubuwa. Kuma wanda suke sponsoring wannan abin su san cewa mun sani.
To sai dai kuma masanin tsaro da ya aikin tsaro a mataki irin na ƙasa da ƙasa, Kwamanda Musa Isa Salman, ga yadda ke kallon yadda 'yan ta'addan ke samun tallafi daga ƙetare.
A ni a nawa fahimta, ba wai gwamnatocin ƙasashen nan ba ne ke ba su kuɗaɗe ko kuma wasu halastattun ƙungiyoyi ke ba da wannan kuɗaɗen. Kuma idan haka ɗin ne, ai da sai a ce ga ƙasashen da ke wannan taimakon da sauransu. Akwai criminal element, akwai kuma criminality da ake across borders, wa'inda idan aka yi wasu 'yan Boko Haram ɗin samu kuɗaɗe na ƙasashen waje.
A baya dai General Christopher Musa ya nemi ƙasashen duniya da su taimaka wurin cafko Mr. Samuel Egba da ake zargi da rura wutar rikici a Najeriya. Yanzu dai abin jira a gani shine irin matakin da ƙasashen na duniya za su ɗauka dangane da wannan kira na baya-bayan nan da General CG Musa ya yi dangane da daƙile inda Boko Haram ke samun kudade daga ƙetare. Ana kuma kan wannan gaba ne Najeriya da ƙasar Sin suka rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi, ciki har da na tsaro. Da yake magana jiya a nan Abuja, ministan harkokin wajen ƙasar Sin, Mr. Wang Yi, ya mayi albishir cewar ƙasarsa za ta baiwa Afirka tallafin da ya jibanci kayayyakin soji na kimanin kuɗin ƙasarsa yuan biliyan 1 don tunkarar ƙalubalen tsaron. To sai dai kuma masanin tsaro Salihu Othman Dantata na ganin batun matsalar tsaro a Najeriya da Afirka ba wai magana ce ta kuɗi ba.
Siyasa da bangaranci na ciki. Misali, in mun ka duba a ƙasashe kamar su Burkina Faso, Mali, Niger, Nigeria, Chadi, Cameroon da sauran ƙasashen, zaka ga yawancin 'yan ta'addan akwai hannun wa'insu ƙasashen waje a ciki, a cikin kasa ma akwai hannun 'yan siyasu. To shi yasa komai kuɗaɗen da za a ba da ba shi ba ne. Kan mu manta, ai lokacin da ta'addanci musamman ya fara a Najeriya a arewa maso gabashi, ƙasashe irin su Jordan, ƙasashe irin su America da sauransu an ba da gudunmuwa da sauran ƙasashen, amma arwa yau abun bai lafa ba.
Salihu Othman Dantata, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma ga Ibrahim Ka Almasi Garba ya sake dawowa da ci gaban labaran duniya kashi na biyu.
To Zahara, yanke shawarar gina dam mafi girma a duniya mai samar da wutar lantarki da China ta yi a wani kogi mai zuwa India da Bangladesh ta janyo damuwa a ƙasashen biyu game da yiwuwar aikin ya iya illa ga miliyoyin mutanen da ke rayuwa a gaɓoɓin kogin. A watan jiya ne China ta rattaba hannu kan aikin gina wannan katafariyar madatsar ruwa, wanda wani sabon al'amari ne da ka iya haddasa rigima tsakanin India da China. A A gangaren reshen kogin Yarlung Zangbo a Tibet, wanda kuma ake kira kogin Brahmaputra a India. Ruwan kogin na fantsamowa da ƙarfin mita 2,000 a wani sashin da ake kira Great Bend ko babbar tankwara kafin ya shiga India, wanda don haka yake da ƙarfin juya babban faifan na'urar samar da wutar lantarki. A ƙarshe, jiya Alhamis 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a arewa maso yammacin Pakistan sun ce 'yan bindiga sun sace ma'aikatan gwamnati 16 tare da gindaya sharuɗa masu wuyar fahimta na sakinsu. Fararen hulan da aka sacen ma'aikatan wani kamfanin haƙo ma'adanai ne mai alaƙa da kamfanin makamashin atom PAEC mallakin gwamnati, wanda ke gundumar Lakki Marwat mai fama da harkokin soji a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Mutanen na kan hanyarsu ta zuwa aiki ne a cikin wata ƙaramar motar bas lokacin da aka masu kwantar ɓauna, aka yi garkuwa da su da ƙarfin bindiga, a cewar babban jami'in 'yan sandan wurin Muhammad Ajas. Sai da 'yan bindigar suka banka ma motar wuta kafin suka tsere tare da mutanen da suka sacen.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bayan kammala taron addu'o'i a babban cocin Amurka, kwanaki 6 na yin bankwana da gawar Jimmy Carter sun kare a jiya Alhamis, inda shugaban Amurka na 39 ya samu jana'izar ban girma a babban majami'ar Amurka gabanin mayar da gawar tasa zuwa mahaifarsa ta Plains da ke Georgia domin binne shi a gefen matarsa Rosalynn. Wakilin Muryar Amurka Alhassan Bala ya yi tattaunawa ta musamman da tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon akan irin gudunmawar da marigayin ya bayar.
Rasuwan marigayi President Jimmy Carter, babban abokina, babban abokin mutanen Afirka, da irin ƙoƙarin da ya yi ma duniya gabaki ɗaya domin samun zaman lafiya da kwanciyar rai. To ina so ne in ce Allah jikansa, Allah jikansa, Allah shi masa rahama. Lalle kam saboda irin ƙoƙarin da ya yi, Allah zai iya ba shi aljanna, ko na Kirista ne, ko na Musulmi ne, ko ma na Larabawa ne, ko na Isra'ilawa ne. Allah zai gode masa saboda irin ƙoƙarin da ya ma mutanen duniya, musamman ƙoƙarin da ya ma ƙasansa bayan abin da ya faru da mulkinsa, da ya bar na kujera, ya soma aiki, ya soma ƙoƙari wanda na lura da zaman lafiyan jama'a da kwanciyar rai da lafiyan jama'a, musamman kuma irin ƙoƙarin da ya kira ne mu sa hannu mu yi ƙoƙari mu saboda a yaƙi yaƙin na kurkunu. To gashi nan ma wannan da aka ba Nigeria Praise saboda ƙoƙarin aiki da muka yi da mutanensa, da shi da mutanensa, ya shi cewa yes, Najeriya yanzu babu wani zancen yi kurkunu ko a Najeriya ma, a Afirka ma gabaki ɗaya. President Carter ya yi ƙoƙari ya sami nasara kan wannan.
To madalla, tsohon shugaban Najeriya kenan Janar Yakubu Gowon a tattaunawarsu da Alhassan Bala. Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com.
Yanzu kuma sai a biyo mu zuwa shirinmu na gaba.
Manuniya.
Duk da jimirin jingine muhawarar haraji a majalisun tare Najeriya, har yanzu dai ana ci gaba da takun tattake guri akan maganar dokar haraji.
Wannan akuba da muke samu da wahalan nan da muke sha da talaucin nan gabaki ɗaya, a ce kuna ji kuna gani, sai dai ku yi magana yadda za a raba kuɗin nan.
Idan wannan doka ta wuce, horon ya tashi akan ɗan majalisar jami'iyyar ma sai mun hore ta.
Sai dai kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ci gaba da daddagewa cewa wasu ne kawai ke ta kukan kuran ganin sun yaɗa kunji-kunji.
Najeriya ma tuntuni kafin 'yancin kai akwai haraji da ake ɗauka akan gado, amma tuntuni an soke wannan harajin, kuma ba wannan dokar ba ta da shi ba.
Game da maganar matsalar tsamin tsaro a Najeriya kuwa, manyan arewacin Najeriya ne ke cewa a gaskiya fa sun gaji.
Yau za a ga 'yan gwamna zai tafiya yana da motocin sojoji tare da shi, kaga ba abin da dame shi. Haka in Bello Matawalle zai taya, akwai motocin sojoji. So su kuma talakan wanda suka zaɓe mu.
Ba maganar siyasa, ba maganar kabilanci, domin in ɗan ta'adda ya tare ka, bai tambayar ka jam'iyyar ka ko addinin ka ko daga wace kabila kake.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wani lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da duk safiyar Juma'a yakan yi wa masu sauraro tanaji. Shiri na 203 cikin jerin shirye Manuniyan da wasu ke cewa ya faye yaji. Yajin kuma amma na tsatsefe tsantsar tsarin kudurin dokar harajin Tinubu ya sa wasu suka fara ɗaukar caji. Tsohon ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya Malam Abakar Cika Adamu na cikin masu ganin lallai dokar harajin har da talakan Najeriya za ta yi wa wuji-wuji.
Maganan yadda za a raba harajin nan ba duk suka raja'a. Mutane ba sa maganan cewa za a kai wa harajin nan daga kashi 7.5, January za ta koma kashi 10, 2020 za ta koma kashi 12, 2030 za ta koma kashi 15. Babu mai magana wannan a duk cikin shugabannin nan. Haba jama'a, wannan akuba da muke samu da wahalan nan da muke sha da talaucin nan da tsadar rayuwa gabaki ɗaya, a ce kuna ji kuna gani, sai dai ku yi magana yadda za a raba kuɗin nan. Gaskiya raba kuɗin ma zai shafe mu, mun sani ba ku kaɗai da ke gwamnati, da in ba ku biya albashi ba kasuwa ba za ta motsa ba. To saboda haka kamata a ce ma suna tausayawa har gwamnatin nan ta kare, a ce kana ƙara matalaka a haraji.
Amma gaske ne banda maganar da su gwamnoni suka fi damuwa da ita na kason kuɗin haraji, kun haƙaƙe a ciki akwai maganar ƙarin kuɗin harajin VAT?
Akwai harajin waya ma. Waya ma za a fara cajin ka, in kai wayan ₦100 za a caje ka ₦5. Akwai ƙarin VAT ɗin. Wato abin da ke damuna ma, kaga harajin nan da duk kake gani, kai in kai amfani da abu a nan, harajin a Lagos ake cajanta. Shi yasa Lagos ake ƙoƙarin a bata harajin ya wuce hankali.
Game da maganar yiwuwar amincewa da wannan kudurin dokar haraji a majalisar ƙasa kuwa, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Malam Awwal Yakub Baban Yara ne ke cewa sai fa an dage an yi da gaske don kada daga baya a zo a yi fargar jaji.
Eh, saboda bisa ga al'ada su sun zama labule, domin suna nan aka shigo da maganan cire tallafin mai, aka shigo da ƙarin kuɗin lantarki, aka shigo da abubuwa da yawa suna nan. Ba su ji ra'ayinmu ba, amma kaga cire tallafin man fetur an yi kaso ne tsakanin gwamnoni da 'yan majalisa, sai suka yi shiru. Gwamnoni da kansu ta nauyi. Da sanata yana samun naira miliyan 13 ne da dubu 500 a wata alawus ɗin shi, yanzu yana samun miliyan 21 ne. Dan majalisan wakilai yana samun miliyan 8 ne da rabi, yanzu yana samun miliyan 13 ne. Saboda haka rabo ake yi da su, wannan ba ɓoyayye ba ne. Don haka wannan ma mun yadda yadda aka yi wancan in muka zura ido za a yi. To a'a ɗin shine idan sun ji abin da muka faɗa cewa ba za mu ƙyale su ba, ba za mu zura musu ido ba, ba za mu yadda ba, kuma za mu hore su a akwatin zaɓe. Kai mun horon mu ma wannan karan, idan wannan doka ta wuce, horon ya tashi akan ɗan majalisar jami'iyyar ma sai mun hore ta, mun nuna mata cewa ta kawo mana ɗan takara wanda kanshi ya sani, mara tausaya mana.
Sai dai kuma ɗaya daga cikin masu taimaka shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kan kafafen labaru, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya ce mafi akasarin bayanan masu sukar wannan dokar haraji zaka ji sun faye yankar daji.
Na farko dai, Najeriya ma tuntuni kafin 'yancin kai akwai haraji da ake ɗauka akan gado, amma tuntuni an soke wannan harajin, kuma ba wannan dokar ba ta da shi ba. Harajin da yanzu aka suke magana wai cewa akan gado ne, haraji ne da dama yana kan doka har yanzu. A dokar ƙasar mu wata yanzu akwai shi cewa idan iyali ɗaya suna da dukiya ta haɗin gwiwa, to za su biya mata haraji. Yanzu misali, da kai da iyalinka.
Za ku iya maybe ku haɗa ku sai wani gidan mai. To wannan ribar da take fitowa daga wannan gidan mai, to ba za a ce ai saboda business din ba naka ba ne kai kadai, ba za a bashi ba, za a ɗauki haraji ba. Sai aka ce za a biya masa haraji. Shine magana da ake ta family wealth, ba wai magana ce ta gado ba.
Ba wai za a jira sai mutum ya Allah ya masa rasuwa ba ne za a zo a karɓi wani abu a cikin kuɗinsa.
Shi ne nake faɗa, babu wannan kwata-kwata a cikin dokar nan ma, kwata-kwata babu inda aka yi amfani da kalmar gado.
A jihar Zamfara kuwa, maganar sulhunta manyan jihar ce ta sa ƙaramin ministan tsaro Alhaji Muhammad Bello Matawalle shaida wa duniya cewa lalle al'umma fa na buƙatar agaji.
Kamar da ka sani, ba ni a gwamna ba, kuma gwamna na da kashi kusan 90 wanda zai taka rawa akan matsalar tsaro ta jiha, domin a lokaci na ina gwamna ban taba wani blame na kowa ba. Don haka abin da kira ga shi gwamna Dauda, to duka a cire siyasa, a cire wani blame game, mu haɗu domin mu tabbatar da cewa an samu tsaro a wannan jiha ta Zamfara, domin ba mu da jiha da ta kai. Yau kaga ai na gama gwamna, gashi na shigo jihar Zamfara, nan yan uwa na suke, nan uwaye na suke, nan abokan na suke, nan kowa suke. Saboda haka shi ma haka gobe za ta faru haka gare shi. Dole mu yi abin da za mu kare martaba wannan jihar ni da shi, domin shi ne muhimmanci. So ina kira gare shi na a cire siyasa, mu tsaya mu taimaki al'ummar jihar Zamfara ta kan Zamfara, domin su ke fama da wannan masifa ta tsaro. Yau za a ga yan gwamna zai tafiya yana da motocin sojoji tare da shi, kaga ba abin da dame shi. Haka yan Bello Matawalle zai taya akwai motocin sojoji. So su kuma talakan wanda suka zaɓe mu, so dole mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da mun kare rayuwarsu, domin shi ne muhimmanci abu, domin idan babu ko zaɓen da ake yi, to wa zai zaɓe ka? Don haka dole da shi mu haɗa kanmu mu yi wannan. Malamai da dama sun same ni, kuma ni na gaya musu ni ba da matsala ko misƙala zaratan na magana haɗuwa da shi Dauda domin mu taimaki al'ummar jihar Zamfara, domin dai jihar Zamfara ta samu sauƙi.
Shi kuwa shugaban wata gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, Honorable Yusuf Abubakar Dingyadi, cewa yake arewa dai ta gaji da cin kashin 'yan bindiga irin su Bello Turji.
Lokaci ya yi fa da za a aje maganin siyasar wata jam'iyya. Lokaci ya yi da za a dawo kan abin da an na gaskiya, shine a ceto arewa, shine a fito da hanyar da arewa za ta iya cimma matsayin da za ka iya yawo a ko'ina a cikin arewa ba tare da tunanin kalubalanta ko wani abu. Yanzu misali, mun yi magana akan yadda dan ta'addan Bello Turji ya zama wani gagarbadau a cikin wannan ƙasar tamu, a cikin wannan yankin namu na arewa maso yamma. Jihohin da suke da muhimmanci akan noma da